A cikin wani rahoto da muke samu daga Jamhuriyar Nijar, wanda muka samu labarin cewa hukumomin tsaro kenan da cewa sojoji sun fatattaki wasu maye-mayen 'yan ta'adda waɗanda aka fatattake su a cikin wani yanki na yammacin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan labari ya zo mana ne bisa wasu shafuka na sada zumunta na ƙasar Jamhuriyar Nijar, waɗanda suka wallafo da cewa inda hukumomin tsaro sun yi wani babban artabu tsakaninsu da wasu maye-mayen masu kai hare-hare a cikin wani yanki na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda dai ya yi sanadiyar kashe dukkansu wa'annan 'yan ta'adda wa'anda ke ikirarin kai hari da ta'addanci a cikin wasu yankuna na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan lamari dai ya faru ne a cikin yankin Tillaberi, kamar yadda hukumomin suka bayyana da cewa inda sun ci nasara sosai bisa kan waɗannan mutane. Hukumomin tsaron dai sun ƙara bayyanawa da cewa inda sun samu hallaka kimanin mutum 22 a cikin wannan yanki, tare da kama wasu mayya-mayyan makamai wayanda suka ƙwato daga hannun wayannan mutane masu ikirarin hari da ta'addanci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda suka bayyana wannan lamari dai, inda wannan lamari al'ummar Jamhuriyar Nijar da dama sun ji daɗi sosai bisa kan wannan lamari. Allah ya sa mu dace.